أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa mu'minai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan March, shekara wata na uku, shekara ta 2000 a shekara ta 2025. A yau wannan babin da muke ɗauke da shi, kamar kullum, shi ma babi ne kan biyan buƙatar mumini da falalar yin haka ɗin. Wato daga cikin ruwayoyin Ahlul Bait alaihimus salam da muke karantowa domin mu amfana, musamman a irin wannan wata na Ramadan mai albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zama garaɓasa ga muminai. Wato qada wa hajatul mu'min, biyan buƙatar mumini. Rawal Mufaddal an Abi Abdullahi alaihi salam. Mufaddal ya rawaito daga Abi Abdullahi Imamu Ja'far as-Sadiq alaihi salam, qala, yake cewa, shi Mufaddal yake cewa, qala li ya Mufaddal, wato Imamu Ja'far as-Sadiq yake ce masa, ya kai Mufaddal, isma ma aqulu lak wa alam annahu al-haq. Saurari abin da zan faɗa maka ko abin da nake faɗa maka, kuma ka sani cewa abin da nake faɗa maka nan gaskiya ne. Wa fa'alhu, ka aikata shi, wa akhbir bihi ilyata ikwanak, sannan ka faɗawa, ka isar da shi zuwa ga ilyata ikwanak. Mufaddal ya ce, faƙultu ja'altu fidaka ya ibna Rasulullah, wato raina, rayuwa ta fansa ce gare ka ya ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma ilyata ikhwani, su wane ne ilyata ikhwani? Kala faƙala Imamu Sadiq alaihi salam, sai Imamu Jafar Sadiq yake cewa, arragibuna fi qada'i hawa'ij ikhwanihim, su ne masu kwaɗayi da sha'awa da gaggawa wajen biyan buƙatun ‘yan uwansu muminai. Su ne ilatul ikhwan, ma'ana masu arragibuna fi qada'i hawa'ij ikhwanihim almu'minun. Kala, sai shi Mufaddal ya ce, thumma qala, sai Imamu Jafar ya ci gaba da cewa, ko ya ce, waman qada li akhihi almu'min hajatan, duk wanda ya biya wa ɗan uwansa mumini wata buƙata, qada Allahu azza wa jalla lahu yawmal qiyamati mi'ati alfi hajatan, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa bukatu 100,000 ranar gobe kiyama. Min zalika, daga cikin waɗannan bukatun da Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa, awwalu aljanna, na farkon zai zama shine aljanna. Kyautar farko zai masa, Allah zai lamunce masa aljanna. Wa min zalika, daga cikin dai waɗancan bukatun, an yudkhila qarabatahu wa ma'arifahu wa ikhwanahu aljanna. Allah zai shigar da qaraba ɗinsa da ma'arif ɗinsa, wato abokanansa ko waɗanda ya san su. An ce ma'arif ana nufin wato asdiqahul mu'minin, abokanansa mu'minin wanda yake sun san juna akan harka ta Allah subhanahu wataala, dukkan abin alkhairi. To da irin waɗannan ɗin, wa ikhwanu, da kuma ƴan uwansa, Allah ta'ala zai shigar da su su ma cikin aljanna. Ba da Allah ya kunu nasaban, ma'ana matuƙar ba su kasance muhtalin aw mukhadi'ina ba. Wato na farko su kasance sadiqin, su kasance ɗin sadiqin sosai, Allah subhanahu wataala zai shigar da su cikin aljanna. Wa kana Mufaddal, sai Mufaddal ya ce, idza sa'ala al-hajata akhan min ikhwanihi, idan wani ɗan uwa daga cikin ɗan uwan ƴan uwansa ya tambayi wata buƙata, kala, sai Mufaddal ya ce, qala lahu Mufaddal, sai Mufaddal ya ce masa, amma tashtahi an takuna min ilyati al-ikhwan, kai baka son ka zama daga cikin ilyatul ikhwan, wato baka son ka zama daga cikin masu gaggawa wajen biyan buƙatar muminai. Idan ɗaya daga cikin wato ƴan uwansa ya tambayi wata buƙata, sai ya faɗa masa, kai baka son ka zama daga cikin ilyatul ikhwan, irin waɗancan da Imamu Jafar Sadiq yake cewa su ne arragibuna fi qada'i hawaji ikhwanihim almu'minin, wato masu gaggawa wajen biyan buƙatar ƴan uwansu muminai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu biyan buƙatun ƴan uwanmu.
Allah ta'ala ya yassare mana, ya hore mana, Allah ta'ala ya lamunce mana, Allah ya karɓi ayyukan mu, ya karɓi ibadunmu, ya saka wa malamin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.